Ina masa sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan tunani na wannan topic ya ta samo asali ne lura da irin ƙalubale da al'ummar duniya suke ciki. Saboda da yawa za ka ga in ka ɗauki matsalolin al'ummar duniya a yanzu na nahiyoyi gaba ɗaya, za ka ga matsalolin matasa ne. Matasan nan suke komawa wani irin hali na daban wanda al'umman duniya tana ta kaiwa da dawowa akan ya za a yi a shawo watan matsalan wannan karkacewa na matasa. Misali, in ka duba UNESCO, za ka ga aikin su kenan. A United Nations in ka duba ƙungiyoyin za gani. A ƙasashenmu in ka dubo, a masarautu in ka dubo, da masu anguwanni, iyaye. To in abin da muke so mu fahimta a wannan topic, a wannan karatu da wannan darasi, shine idan har nazari na ƙasashen yamma na Turawa mun yi mun ɗabbaka shi yake ɗabbaƙuwa, to me zai sa ba za mu dawo mu ɗabbaka na addini ba, yadda addini ya kawo wasu matakai wadda in ka bi garanti ne sai ka samar da mutane na gari?
Darasi.
Wannan kenan. Sannan abin ban sha'awa, abin ban mamaki, a Afirka ta Yamma, ƙasar Hausa muna ɗaya daga cikin wanda muka taka rawan gani, wanda irin wannan ɗin kafin baturen yamma ya shigo, al'umma kakanninmu da shauransu suka yi ma 'ya'yansu irin wannan tarbiyyar, suka kuma samar da 'ya'ya na gari wanda har yanzu ƙasar nan tana alfahari da su. To me ke faruwa da muka mai da irin wannan manhajin baya? Abu na farko, watan abin da za mu fara ganewa, duk al'umman da take so ta mai da matsayinta, darajanta a idon duniya, ta zama maɗaukakiya, ta warware matsalanta na zamantakewa, na siyasa, na tattalin arziki, da duk waɗan abin da ƙasa shi take dogaro da shi, harkar tsaro ne, to ya waje ba ta samar da wasu matasa. Waɗannan matasan a yi musu training a ƙarƙashin abubuwa takwas, su zamo sun taso akan wannan watan irin abubuwan guda takwas ɗin, ya zama na cewa shi ne a gaban shi ke jagorancinsu. To idan ka ɗora irin waɗannan matasa a duk inda ka ije su a rayuwa, sai an ci nasara. Ina fatan an fahimta. Wannan kuma ba zai zama ba, Malam Abubakar, sai uwaye, iyaye sun gane cewa ɗa zai iya zamowa dalilin shigansu aljanna, ɗa zai iya zamowa dalilin shigansu wuta. Misal, idan muka koma Alkur'ani, Alkur'ani yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kawunanku da iyalanku shiga wuta. Kenan dalilin ɗa uba zai iya samun kanshi a wuta. Kenan kaga sai uba ya san akwai wannan nauyin a kan shi. Shi yasa da wannan aya ta sauka, sai na Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma Annabi Muhammad: ya Rasulullah, mun san yadda za mu iya kiyaye kanmu, amma ya za mu kiyaye ƴaƴanmu? Manzo Allah ce ku ilmantar da su, ku karantar da su, ku tarbiyyantar da su. Kaga wannan abu na ɗaya. Sannan in muka koma Bukhari, Imam Bukhari, Allah ya kara masa yarda, yana ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Ummul Fatimatu Zahra, Allah ya kara mata yarda, da kanshi manzo Allah yake ce mata: ya Fatimatu binta Muhammadin, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana ke Fatima yar Muhammad, Muhammad ɗin nan ba shine fiyayyen halitta, ya ce ki yi ƙoƙari ki tseratar da kanki daga wuta. Girman darajar ubuwa, watan ganin girman babanki, ba shi zai sa ki saba ma Allah ki samu aljanna ba. Kaga tarbiyya na Annabi Muhammad To ya kuma za mu yi magana iyaye za su iya shiga aljanna?
sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu dawo hadisin Imamu Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na cewa yuksa walidu hamilil qur'ani yawmal qiyama tajal waqar al yaqutata fihi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Manzo Allah ya ce to uba kuma wanda ya yi ma ɗansa kyakkyawan tarbiyya, ya haddatar da shi alƙur'ani, ɗan ba haddan ba, ya sifantu da alƙur'ani, ranar tashin alkiyama za a yi masa kambi na zinari da ya kutatu a ciki. Manzo Allah ya ce wannan kambin khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin duniya. To kaga nan kuma dalilin ɗa ya kai ga iyaye sun samu mene? Aljannan Allah. Me zai tabbatar da haka tun farko, Malam Abubakar? Shine asasul ikhtiyar, yanda ake zaɓin ma'aurata.
Dole ne zaɓin ma'aurata ya zama abu biyu: na ɗaya dai kyakkyawan ɗabi'a, na biyu addini, kamar yadda musulunci ya mana tarbiyya. Idan aka samu waɗannan biyun sun wadatar, in kuma an samu ƙarin kyawu da danganta da dangane da dukiya, falillahi alhamd. Amma in ba su a samu ba, waɗannan biyun sun isa. Domin manzo Allah yana ce mana: idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku neman auren, kun yadda da addininsa da ɗabi'ansa da kyawawan ɗabi'unsa, ku auren wala. Wa illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid. Maza Allah ce in ba ku yi haka ba, to zai zamo fitina da barna wanda ba ta da iyaka. Kuma ba mu samu kanmu a ciki ba. Amma duk da cewa ya kamata mu rinka yin tunani, ba wai mujarradin mutum ya zo maka da ɗabi'u da addini ba, ya kamata ka fahimta ya yake fahimtar addini. Shin yana fahimta irin yadda kusan kashi a mafi yawan al'ummar musulmi suke tafi a kai, ko irin mutumin nan ne wanda shi yana ganin shi ne kaɗai ba kullum aljanna ke wa hannun shi, shaura duka yan wuta ne?
La hawla wala
Kaga wannan dole sai an gyara irin wannan, shi ma yana buƙatar tarbiyya da wayar da kai. To kaga in aka samu wannan, an samu asasi na farko. To Malam Abubakar, a wani irin abubuwa ne ya kamata a gina al'umma a samar da yara na gari? Shine abubuwa guda takwas. Abu na farko shine tarbiyya ta imani. In muna son ƙasar mu ta canza, al'ummar mu su canza, a ga shugabanni tamkar mala'iku a doron ƙasa, ga su kuma mutane wajen aikata alkhairi da sauransu, to dole sai an musu tarbiyya ta imani. Me yasa? Saboda Alqur'ani yana gaya mana a cikin kissan Luqmanul Hakim, yana cewa: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai wannan yaro nawa, kakka yadda ka haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah nan shi kaɗai ne, ka tsarkake shi da ibada, ka bauta masa shi kaɗai, shi ne cancanci ibada. Sannan yana ƙara gaya masa: ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Kaga nan kuma daurin Qur'ani wajen tarbiyya yana goya yana nuna ma matashi duk abin da ka samu ko ka rasa, ko a ina yake arzikinka, Allah zai kawo maka shi. Kaga wannan ya kawo mishi da wani duk wani abu na camfi da wasu barkatsin barke da wasu ababe, ya tabbatar masa da cewa Allah shine mai bayarwa, Allah kuma shine mai hanawa.